Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Hauwa'u kenan wacce ta kashe 'ya'yanta ƙwaya biyu reras wanda Allah ya mallaka mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, masu sauraron mu. Dan Allah dan Annabi, idan zuwanka ne wannan tasha ta farko, dan Allah dan Annabi ka danna mana subscribing kamar haka. Subscribing ɗin da ka sani kyauta za ka danna shi ba tare da ko sisi ba, kuma ba zai ɗauki ka tsawon wani lokaci ba. Ka danna mana dan Allah dan Annabi, ka danna mana subscribing ɗin nan.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Ku biyo mu don jin cikakken rahoton matar da ta kashe 'ya'yanta reras ƙwaya biyu.
Tana sa musu a kunne, kamar yadda Aishan ta bayyana wa 'yan sanda tun a baya.
Magani a cikin wata ƴar kwalbar Lacasera, ta zuba ta ajiye ta, sai ta dinga ba mu da ruwan fiye wata, sai ta zuba a cikin wani ganye da wani ruwa, sai da wani magani tana sawa a kunne, tana sa mana a kunne, ta sa mana a hanci, ta rufe mana idonmu.
Zaka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ba da umarnin a tsananta bincike domin gano tushen wannan matsala. CP Habu Sani ya yi umarni a gayyato duk wanda ake zargin yana da hannu a wannan yanayi domin kaiwa ga tushen wannan al'amari mai ban takaici. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da cewa suna aiki ba dare ba rana domin kaiwa ga nasara, kuma ya ce ga alama kwalliyar su fa za ta biya kuɗin sabulu.
Ya zuwa wannan lokaci ana nan ana tattara bayanai wanda za a gudanar da bincike na kwakwaf nan ganin cewa an gano dalilin da ya sa wannan mata ta aikata wannan aika-aika. Da zarar mun kammala wannan bincike da shaidu, ko shakka babu idan muka same ta da laifi, za mu gurfanar da ita a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.
Wata majiya ta bayyana cewar akwai wani boka da ake zargin yana da hannu wajen rikita Hawwa'u, amma a lokacin da 'yan sanda suka je neman sa sun iske ya riga ya arci. Yanzu kuwa sai tallafin gidauniyar Buwa, wato gidauniyar Abdulsamad Isyaku Rabiu, wacce ke ɗaukar gabaran kai taimako gida-gida yankunan karkara da birane. Inda a wannan lokacin tallafin ya tafi zuwa ga ƙungiyoyin marayu, inda aka kai kayan tallafa marayu ga ƙungiyar tallafa mabukata da marayu da ke Sharaɗa. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana cikin tawagar miƙa wannan tallafi, ga rahoton da ya haɗa mana.
Iyayen marayu da mabukata da suka taru a makarantar firamare da ke Salanta wadda ke yankin Sharaɗa, kuma suka amfana da wannan tallafin kayan abinci, har masu daga ciki suka godiya da sa albarka.
Adama Audu, gashi an bani tallafi, na gode, Allah saka da alheri, Allah iraya mai zuri'a, Allah Ubangiji ya ji kansa da gafara, Allah sa aljanna ce makomarsa.
Sunana Khadija Umar Dan Baba, ina da marayu guda biyu. Ga tallafi daga Buwa an ba mu, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Adam Umar Abu Salim shine shugaban ƙungiyar tabbatar da adalci da tallafawa marayu reshen jihar Kano, kuma shine ya jagoranci baiwa marayun kayan abinci, ya kuma yaba gidauniyar Tabuwa.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. A cikin gidajen marayu mu 350 gashi mun ɗebo wasu za su ci moriyar wannan gajiya, kuma insha Allah nan gaba muna sa ran za mu kuma samu irin wannan tallafi mu ƙara ɗebo wasu su ma su ci moriya. Ba abin da za mu ce da wannan kamfani, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi, Buwa Foundation, Ubangiji Allah ya ɗaukaka su ya sa su ci gaba sama da yadda suke kai a yanzu.
Ita kuwa ƙungiyar nan ta 'yan tebura da ke kantin Kwari ƙarƙashin jagorancin shugabanta Aminu Kawu ta yi kira ga mambobinta da su yi watsi da wata sanarwa da suka ji mai salon kawo tashin hankali a wannan kasuwa. Ita dai ƙungiyar ta 'yan tebura ta ce bata shirya yin zaɓe a wannan lokaci ba, sannan ta ce tana kira ga 'yan tebura su ci gaba da bawa shugaban hukumar gudanarwa na wannan kasuwa Alhaji Abba Muhammad Bello da kwamishinan kasuwanci haɗin kai don samar da ingantaccen kasuwanci a wannan kasuwa. Sannan suka ce suna yin godiya ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa samar da 'yan tebura mall tare da danƙa shi a hannun wannan ƙungiya. A ƙarshe suka yi kira ga dukkanin 'yan tebura da ke kantin Kwari da su guji bawa waɗansu ɓata gari kuɗi da nufin za su samar musu da tebura. Idan ma sun bawa wani kuɗi to fa su garzaya domin neman haƙƙinsu. Sanarwa daga Aminu D. Ahmad Hotoro, sakataren wannan ƙungiya. Yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Madobi, inda ta yanke wa matashin nan Alasar Rabiu da ake tuhuma da laifin cika wuka ga wani mai suna Awal Malam Gagarawa wuka sakamakon rikici kan sandar rake. Wanda ake tuhuma Alasar Rabiu, kotun ta ce ta same shi da laifin cikawa Awal wuka, wanda hakan ya yi sanadiyar aka yi masa ɗinki a gadon baya. Don haka kotun ta yi masa hukuncin ɗaurin watanni 7 ko kuma ya zaɓi tara ta naira 10,000 ya cake cas ya bayar.
Tare kuma da cewar sai ya biya ranku na wanda ya raunata kuɗaɗen da aka kashe masa a asibiti naira 36,500 na hoton ciwon tare da sauran kunji-kunji na magunguna da kuma kai kawo da aka yi a asibiti. Alkalin kotun Dr. Bello Musa Khalid ɗan autan alkalai ya bayyana cewa wannan hukunci zai zama izina ga waɗanda suke yin sara suka, musamman ma waɗanda ɗan ƙanƙanin abu zai sa su ɗauki makami. Gani ga wani kuma ya ishi wani tsoron Allah. Can kuwa daga jihar Oyo, wani mutum ne ya karan matarsa gaban alkali ya ce a dubi girman Allah a raba aurensa da wannan mata tasa. Dalili ko ya
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment.